Dama Allah da ka gan shi, babu wanda ya fi shi sanin dare a rayuwar nan.
Gaskiya.
Kuma ko me kaga yayi, shi ya san me shi ya san me yasa aka ce Allah shi ya san manufar da ke da bai shi da kawo ba.
Gaskiya.
Kuma ni dama ba abin da zan ce da Allah sai godiya da har ya tsara min kamanni da murya da kuma komai irin na mahaifina. Kuma duk wannan abin da ka gani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke ci.
To alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah. To yanzu Hannafi, irin zuwa biki, suna, taro haka da sauransu dai. Irin waɗannan su ma duk za ka iya zuwa kenan? Ko kuwa kana zaɓa ne ka ga to ma kowane yadda kamar wani producer aka yi wa aiki, haka shi ma an biki ne ko taro ko wani abu, to na suwa aka ringa zuwa?
Ai ka san kamar yadda shi mahaifina kuke yabansa ba da mutane.
Gaskiya.
Bai taɓa wulaƙanta kowaye ba kuma kowaye ya gayyace shi abu ko kuma abu yana yi masa. Ka gane?
Gaskiya ne.
To ni ma ba zan yi wannan abu ba insha Allah. Aikin kowaye zan je masa a kan shi ana wasa da dariya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. A madadin tashar DZ Hausa TV da kuma tashar ɗin Matafiya Hausa TV, muna daɗa gode wa jama'a, kuma dukkan mai wata tambaya ko kuma neman sani ko kuma son a yi hira da wani, to ya turo mana a shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp. Duka na san mutane sun san wayannan shafuka namu. Muna kuma sauraron ku, kuma Allah yadda za mu ba ku amsar wannan tambaya da kuka yi mana. A ci gaba da kasancewa da wannan tashoshi namu. Mun gode daga Kannywood. Ko da za ka tura ga masoyanka?
Eh to ni saƙon da ai sun san saƙona a koda yaushe ma na godiya ne da kuma jin daɗi da nake yi akan addu'a da suke yi wa mahaifina da kuma ni ma da suke yi. To wannan abun shine yake sa ni nake jin daɗi a koda yaushe, nake daɗa gode musu. Ina godiya 100%. Na gode sosai da sosai. Sannan kuma ci gaba da kallon tashar nan ba DZ Hausa TV da kuma tashar mu mai suna Bandar Hausa TV. Akwai saƙonnin mu sosai da kuma ayyuka namu da za ku gani, da kuma ni ma tashar ta Hannafi Ɗan Ibro TV.
Haka.
Akwai saƙonni da za ku ga gani launi-launi, tsala-tsala da za ku ga gani don nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku.
Ai kuwa za su gani, za su ga gudun, za kuma su ga zariyar, za kuma su ga mari dama yanzu wannan an yi. Ba aka ba a ai kuma shikenan, masu kallon mu, kada ku kuma ji ko a sake. Wannan sai an zo kuma kan fim ɗin. Tunda ni ban sa kaya ba, shi ya saka, a dinga mun wayo ai ana ta tafkata. To dan Allah masu kallon mu, ku je ci gaba da bibiyan mu, wato Bandar Hausa TV. Za ku ci gaba da dogo, akwai shiri ba mai dogon zango, amma iya na abun dariya ne. Mu ba soyayya ba ce. Za ku gan shi insha Allah nan da damuna ta sauka, to za ku ga waɗannan shirye-shirye. Matafiya Hausa TV shi ma yana nan dab da za a ci gaba da shi. Akwai kuma shirinmu na Maraya yana nan, shi ma za a zo a ci gaba da shi a shirinsu na Matafiya. In Allah da ku ci gaba da sauraron mu. Mun gode, mun gode, masha Allah.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata, idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell, so that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Kalle ni sakarai nake, duba ni, ni ne nake.
Wallahi ba na ƙaunar ka, ba na cikin ra'ayinka.
Wallahi ni ina son ki, ƙaunar ki ni nake kin ji. Sahi ba ta mai kyawu, ƙaunar ki nake dan kin ji.
Kauce.
Dan kin shige min ruwi, ƙaunar ki nake dan kin ji.
Kauce.
Taso taso mai suna, auren ki ba na shakka.
Wallahi ba na ƙaunar ka.
Duba ni, ni ne.
Sakarai nake.
Bana cikin ra'ayinka.
In dai za ki aure ni, ko ɗawisu ne zan kawo. Ga lemo na Saudiya, shi ma kuma zan kawo.
Kauce.
Zan sake ki darawa, ko ina na je zan dawo.
Kauce.
Auren mu za a ɗaurawa, shagalin biki mu je Makka.
Wallahi bani ƙaunar ka.
Duba ni, ni ne naki.
Yaudarar ka ta dame ni, ƙaryar ka ba ta yin sallah.
Wayyo.
Ko da zan yi aure, irin ka ba ni so walla.
Wayyo.
Kalle ka ai kucaki ne, fasan kafar ka zai illa.
Wayyo.
Kai wa za ya aure ka, ka je ka sa shi yayi kuka.
Kalle ni sakarai nake.
Bana cikin ra'ayinka.
Kalle ni sakarai nake. Duba ni, ni ne naki.
Wallahi bani ƙaunar ka, bana cikin ra'ayinka.
Mata abun nan mahaukaciya kawai.
Gaskiya ne, ai shi yasa na hanga na hango, naga ta yi ruwan garori, shi yasa kawai na ce ai mu je mu wanki yar banza.
Ni fa gaba ɗaya ma ban taɓa ganin mahaukaciyar mai abinci irin wannan matar ba. Ya za a yi wannan yarinya ke daga zangar an ce ki je ki samu ruwa kawai ki kama ki tafi sauƙaƙe. Haba. Amma fa ba nan take ba, an buddan ne godari kai.
Ina jin ka, me ya faru?
Kaga wannan mai garin gaba ɗaya ya sa mana ido. Me muke yi? Ina muka yi? Kawai kawai ta dame mu. Haba. Gaba ɗaya ka rasa me yake maka daɗi. Mun saki reshe mun gama ganye. Kawai ni ka nema mana mafita. Gaba ɗaya cikin mutum sai kirin ciro mun Gombe yake yi.
Ai yanzu za mu mafi mafita guda ɗaya ce kawai. Akwai wata mai abinci da na gani da za ana mu je wajen ta mu cika cikin mu, sannan mu wanke ta.
A wai da ka san da abinci amma ka bar mu a haka? Ai da rigima ciki ƙara ta waje. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da rigima ciki ƙara ta waje kawai mu tafi.
To gaskiya ne, ai ba za mu.
Wallahi Allah ne dan manzon Allah ne muka yi muku.
Kowa gun kowa kuna da ƙorafi.
Mai gari, jiya da daddare mun koro ɓarawo, mun biyo shi shiga rumfa ta 'yan kasuwa. Ina shiga rumfan nan durƙusa, kafin mu ƙara so ya fita da gudu.
Turƙa shi sawun giwa ya take na raƙumi, Hannafi ya addabi birni. Addaban
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a samun raba ki ce mun bakin uwa?
Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce.
Na rantse ba zan ƙyale shi ba akan ki. Ki nuna mun shi, sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Wannan barawa ɗan gidan Ayuba? Shine mana.
Shine yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dake ni ne?
Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwalgwaro.
Kai! Wannan ba ɗayan nan da nake nema ba ne? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka, in ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai, ku shi, ku kawo shi ba. Kai!
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi ba. Addababbu.